Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babban jarumi da kuma wannan babban malami, wato Sheikh Kabiru Gombe, da kuma wannan babban jarumi, wato Adam A. Zango, ko babban mawaƙi Adam A. Zango. Musamman ma akan wannan rasuwa da wannan babban jarumin barkwanci, wato Kamal Aboki. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ma'ana waɗanda suke so su dinga ɗora bidiyoyinsu ko waƙoƙinsu ko kuma wani ɗan shirye-shirye nasu na barkwanci, ko kuma wanda suke so za su ɗauki YouTube channel a matsayin neman kuɗi domin su dinga samu kamar yadda kowa yake samu. Sannan kuma ina waɗanda suke so za su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar program, project, fina-finai, waƙoƙinsu har ma zuwa bidiyoyinsu na barkwanci. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a magance musu matsalar YouTube channel ɗinsu, ma'ana wanda suna amfani da YouTube amma kuma YouTube ɗin nasu ya samu matsala, ma'ana sun kasa gane kansa, sun kasa gane gindin shi. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za su siyi YouTube ɗin da aka buɗe shi, wanda aka fara biya kuma aka tara subscribers da yawa a cikin shi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar aure ko waƙar sarauta ko waƙar siyasa ko kuma waƙa ta talla ko dai wata waƙa ta soyayya, ko za a waƙe ma babba ko kuma wata ko wani babba. Ka sani cewa kai kanka, ke kanki, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za su ba da tallalukansu domin a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Musamman ma waɗanda suke harkar magunguna ko kuma wanda suke aikin hannu ko kuma wanda dai suke kasuwanci ko kuma kamar waɗanda suke harkar YouTube channel ko kuma waɗanda suke harkar waƙoƙi ko bidiyoyi, waɗanda suke so za a ɗora musu bidiyoyinsu a kan YouTube channel ko kuma waɗanda suke so za a ɗora musu waƙoƙinsu a kan YouTube channel domin su ma su sanu, ko kuma waɗanda za a tallata musu channel ɗinsu a kan babban YouTube channel domin su ma su sanu kuma a fara biyan su ko kuma su ɗaukaka a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babban jarumi, wato Adam A. Zango, inda maganganu a yau suka yi tsamari, inda mutane suke ta cece kuce musamman ma akan abubuwan da suka faru a lokacin da wannan babban jarumin barkwanci ya rasu, wato Kamal Aboki. Kamal Aboki yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sanu a ɓangaren barkwanci musamman ma a ƙasar Hausa. Sai dai lokacin da ya rasu, awa 2 da rasuwarsa zuwa awa 3, an samu jarumai da kuma manya-manyan mawaƙa da yawa inda suka dinga ɗora hotonsa a kan shafukansu na sada zumunta kamar irin su Facebook, Instagram, Twitter, inda wasu da yawa suka dinga ɗorawa a kai. Sai dai shi kansa babban jarumi Adam A. Zango bai samu dama ya ɗora da wuri ba, sai bayan rasuwarsa da kwana guda sannan ya samu ya ɗora. Wannan magana tabbas mutane sun yi maganganu da yawa akan hakan, sai dai wasu sun ce ai tsakanin Adam A. Zango da Kamal Aboki babu wani takun saƙa ko kuma rigima ko wani abu makamancin haka, sai dai kyakkyawa alaƙa ma, inda wasu da yawa suka ce tabbas akwai wani mutunci ko zumunci a ƙarƙashin haka, sai dai ba kowa ne ya san da hakan ba. Sai dai wasu da yawa suna ta maganganu akan hakan. Sai dai a yanzu za mu fayyace muku dukkanin abubuwan da suke faruwa tsakanin Kamal Aboki da kuma babban jarumi Adam A. Zango kuma mawaƙi. Abin da ya kamata a ce wasu su gane a nan shine shi fa Adam A. Zango mawaƙi ne kuma ɗan fim ne, shi kuma Kamal Aboki iya harkar comedy yake, baya harkar fim, sannan kuma baya harkar waƙa. So kun ga ta nan babu wanda ya isa ya ce zai yi maganganu a kan cewa Kamal Aboki yana takun saƙa da Adam A. Zango ko kuma Adam A. Zango yana takun saƙa da Kamal Aboki. Sai dai maganganun da suka yi tsamari ta ɓangarorruka daban-daban. Musamman idan muka yi waiwaye ta wani gefe, idan muka ƙara rugawa da nan dai cikin masana'antar shirya fina-finai, kuma idan muka ƙara zagayawa ɓangaren manya-manyan malaman addinin Musulunci, inda wasu da yawa tabbas sun yi maganganu kan cewa tabbas Kamal Aboki yana ɗaya daga cikin mutanen da su kansu sun mishi kyakkyawan zato, ma'ana sun mishi kyakkyawan fata dangane da rasuwarsa, inda wasu da yawa suka ce tabbas Kamal Aboki mutum ne wanda yana da matuƙar kula da mutane kuma yana da matuƙar abubuwa dangane da mutane. Sai dai wasu da yawa sun ce tabbas wannan mutuwa izina ce a gurin manya-manyan jaruman Kannywood da kuma manya-manyan mawaƙan Kannywood, Inda shi kansa idan muka ƙara waiwayawa ɓangaren wannan babban sheshin malami, wato Sheikh Kabir Gombe, inda ya yi maganganu kan cewa tabbas da kamar a ce jaruman Kannywood za su gane cewa wannan mutuwa da Kamal Aboki tamkar ishara ce a gare su, musamman ma ɓangaren mata, matan da suke irin shigar da suke so. Har ya kama sunayen wasu jarumai mata, inda mu ba sai mun kama ba, amma dai ya kama wasu daga ciki, inda yake cewa tabbas wannan shiga da suke yi shiga ce wacce bata dace ba, shiga ce ma wacce babu ita ma a cikin addinin Musulunci, inda a yanzu mafi yawancin jaruman Kannywood a yanzu sun ɗauki karuwanci a matsayin sana'a. Akwai waɗanda da yawa suka samu maza.